Misali, al-Imam Shaukani Muhammad ibn Ali a cikin wancan littafin nashi ya kawo kisar wani malami. Shi malamin sarkin garin yana shan giya, kuma shi a tulu ne yake shan giya ta zinari. Yana shan giya sosai, sai ya zama a ƙasar gaba ɗaya mutane masu shan giya sun samu gata, tunda ai mai martaba ma yana shan giya. To shi malamin sai ya dinga bi dandali bayan dandali, duk inda ya ga ana shan giya sai ya rusa wannan tulun na shan giya da shi da almajiran shi. To sai sarkin ya ji labari, sai sarkin ya ce a je a zo da malamin. Da aka je aka zo da malamin, sai sarkin yake ce malamin, me yasa ni gashi ni ma ina shan giya, ga tulun giyan nawa ga kaza, me yasa ni ba za ka zo ka fasa nawa ba, sai ka je kana fasa ma fadawa na da talakawa na da kaza? Sai yake cewa, sai shi wannan malamin sai ya buɗe baki sai karanta ayoyin da suke suratul Taha: wa yas'alunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Wato suna tambayan ka game da manyan duwatsun nan da suke da jijiyoyi daga ƙasa ta bakwai, wanda ba yadda raye dan adam ya iya yi da su. Shi yasa har yau duk fasahar bature har yau bai iya tumɓuke dutse daga jijiyar shi ta ƙasa da Allah ya cire shi ba, zai iya ba, saboda wani abu ne wanda ya gagari kundila. To suna tambayan ka game da wannan, to ka ce musu yansifu ha rabbi nasfa, ubangiji na zai niƙe wa'annan duwatsun niƙewa, ubangiji zai niƙe su. Fa yadharuha qa'an, ƙarshe ma zai bar wuraren da duwatsun suke zai zama wani irin fako ne, safsafa, wanda yake daidaitacce. La tara fiha iwajan, ba za ka ga karkata a ciki ba, wala amta, kuma ba ka ga tudu ba. To lokacin da ya karanta ma wannan sarkin wa'innan ayoyin, sai sarkin ya fahimci, to duk girma na ban kai girman duwatsun nan ba, duk ƙarfi na ban kai ƙarfin su ba, duk kafuwar da ne a bayan ƙasa ban kai kafuwar wa'innan duwatsun ba. Kenan yanzu wannan malami yana nuna min cewa shi game da hukuncin giyan da nake sha ya ban ma Allah, Allah ne zai magani na. Amma sauran talakawa shi yana da iko a kansu, to shine ya iya abin da zai iya yi. Nan take sarkin ya fashe da kuka, kuka, kuka ya dinga yi yadda yaro yake jan kuka yana jan numfashi. Sannan sarkin ya sa aka fasa dukkanin tulun da yake da shi, sannan kuma sarkin ya sa aka malamin kyauta mai girma. Limamu Shaukani yake cewa yanzu inda a ce malamin nan bai da alaƙa ta kai tsaye da wannan sarkin, ba za a iya samun cin wannan nasarar ba. Daga nan kuma sarkin ya ba da doka cewa kan wanda ya ƙara shan giya a wannan garin. Yana nan cikin littafin Raf'ul Asatin an hukumil ittisal bis salatin na Malam Shaukani. Risala ce musamman ya rubuta ta dan ya raddi akan wanda suke nuna su suna da tsoron Allah ko zuhudu ko kaza ko takawa, su ba za su yi alaka da masu mulki ba. Alaka da masu mulki yana da muhimmanci ga malamai sosai, kuma ba akan ba muhimmanci ga malamai dan amfanin malamai ba, a dan amfanin al'umma. Ba muhimmanci ga malamai dan amfanin malamai ba, dan amfanin addini. Kowa ya ga irin tasirin da shugabannin ƙungiyar Izala suka yi lokacin da za a yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Kowa ya ga irin wannan tasirin. Kuma kowa ya ga irin gudunmuwar da su Sheikh Bala Lau suka bayar da su Professor Mansur da su Sheikh Kabiru Gombe wajen da Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi da Sheikh Karibullah, duka irin gudunmuwar da suka bayar wajen suka shiga suka fita. Kuma inda a ce shugaban ƙasar ne ya je da kanshi, ba za a ci nasara ba. Amma gashi su sun je, maganganun su yayi tasiri, an samu cin nasara, an nuna cewa ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. Bature ne kawai ya zo ya abin. To kaga duk waɗannan abubuwan yana nuna muhimmancin alaƙar malamai da ainihin shugabanni. Malamai yana da muhimmanci sai alaƙa da shugabanni, kuma yana da muhimmanci malamai su shigo cikin harkar tsarin shugabanci da gudanarwa. So wannan shine game da wannan, insha Allah, a taƙaice.
Allah ya saka da alheri, yadda aka zo lafiya, Allah mai da malam gida lafiya.
Amin, amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah.